Yau ma muna a fagen na sauyin shekarar 'yan wasanni, inda iyalan gidan Vinicius Junior da makusantansa suka bashi wata gagarumar shawara dangane da makomarsa. A cikin makon nan ne ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta gana gemu da gemu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Akwai yiwuwar musayar 'yan wasa tsakanin Atletico Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Masu shiga tsakani dangane da yanayin cinikin 'yan wasanni ka iya canza akalar cinikin ɗan wasa Diomande. Amma kafin mu shiga gundarin labaran, har yanzu baka sauke manhajar Golden Telecoms ba? Tabbas yanzu ne lokaci yayi, domin kuwa da manhajar mu ta Golden Telecoms zaka iya samun tsararrukan data masu sauƙin gaske. Bugu da ƙari, zaka iya siyan kati kai tsaye cikin sauƙi. Sa'an nan zaka iya biyan kuɗin makaranta, TV subscription da kuma kuɗin wutar lantarki da sauran tsare-tsaren biyan kuɗaɗe. Maza hanzarta ka je Google Play Store domin sauke manhajar tamu da Golden Telecoms. Zan ajiye link a comment section da zai kai ka kai tsaye inda zaka sauke wannan manhajar ka samu biyan buƙata babu wuru-wuru ba runtu. To yanzu bari mu fara ɗaukar labarin Sala Sala, inda za mu fara da rahoton da yake cewa a 'yan sa'o'in baya-bayan nan wasu masu shiga tsakani da ake ganin suna da mugun kusanci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na neman sauya akalar cinikin ɗan wasa Yan Diomande ko kuma dawo da cikin Yan Diomande da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A cewar kafar labarai Telecoom da ke ƙasar Faransa, komai ka iya canzawa, akalar wato cinikin ɗan wasan ka iya sauyawa ma damar ba a tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. A cewar rahotanni, wasu daga cikin 'yan uwan ɗan wasan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne, kuma hakan ka iya jan hankalin ɗan wasan domin yin aiki a ƙarƙashin jagorancin Luis Enrique, wanda hakan ka iya tabbata a kwana-kwanan nan. Sannan kuma ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana ganin cewa ɗan wasan yana matuƙar sha'awar aikin gini da take yi wa ƙungiyar, musamman ma a kakar wasan da za a shiga. Akwai yiwuwar musayar 'yan wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma ƙungiyar Barcelona, inda Barcelona za ta iya ba da Ferran Torres domin mallakar ɗan wasa Julian Alvarez da ta jima tana kulafuci. Sai dai a cewar wasu rahoton, ita har yanzu ƙungiyar ta Atletico Madrid fa ba ta son sakin ɗan wasan ne zuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ta fi son ma idan za ta rabu da ɗan wasan ne ta tura shi zuwa ƙungiyar Arsenal ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Haka na ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ita ma ta samu back up, wato ko mu iya cewa ƙungiyar ta samu wani wanda take ganin cewa zai iya zame mata madadi na ɗan wasa Julian Alvarez din idan har ciniki bai tabbata ba. Kuma ɗan wasan da aka fi gani shine Junior Kroupi, matashin ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Faransa da yake fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bournemouth. Abin sa ido shine yadda cinikin zai iya sauyawa bayan da Alvarez din ya nemi ganawa da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, su kuma suna jan ƙafa domin ya bayyana aniyarsa na cewa lallai ilalla fa Barcelona yake son komawa. Iyalan ɗan wasa Vinicius Junior da kuma makusantansa sun bayyana cewa kuma sun shawarce shi lallai ilalla ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin kuwa ita ce ƙungiyar da ta fi dacewa da shi. Shi ma kansa kuma a cewar rahoton, ɗan wasan yana sha'awar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid, a cewar rahoton Ben Fernandes. A baya bayan nan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce ake ta alakantawa da ɗan wasa Vinicius Junior bayan da ake ta samun koma baya dangane da yanayin tattaunawar tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar ta Los Blancos. Vinicius Junior dai kusan shekara aka ɗauka har yanzu ana fama dangane da yanayin cika sharuɗan muradan tsawaita kwantaraginsa. Vinicius Junior yana neman wasu ka'idodi domin ya tabbatar da sa hannunsa. Kuma ko a wannan makon da yanzu haka ma ana tattaunawa da wakilan ɗan wasan da Real Madrid dangane da ganin yadda za a tsawaita a kwantaragin nasu, inda wasu rahotanni kuma a gefe suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a shirye take ta iya biyan sa albashi mafi tsada a tarihin ƙungiyar domin ganin cewa ta kawo Vinicius Junior, wanda take ganin shine zai iya cike mata wani gibi da take nema, zai tabbatar mata da lashe gasar UEFA Champions League. Sai dai wasu rahotannin kuma sun bayyana cewa Vinicius Junior zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba zai taɓa tabbata ba, amma komai ka iya faruwa. Kasuwar sauyin shekarar 'yan wasanni ce kuma ana ta shiga tsakani, da haka komai zai iya faruwa. Nan da 'yan sa'o'i ko kuma a cikin waɗannan makon ne ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta gana, za ta goga gemu da gemu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ɗaukar ɗan wasa Rodri. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ɗin tana fatan cewa za ta ɗauki ɗan wasan akan kuɗin da ba zai gaza ko ba zai haura fam miliyan 60 ba, idan har take gana a lokacin da take gana din da ƙungiyar ta Manchester City. Idan ba manta ba, tuni dai Rodri ya bayyana aniyarsa ta koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kafin daga bisani Florentino Perez ma ya amince da cewa za a iya ɗaukar ɗan wasan.
A ɗan wasan tuni ya nuna aniyarsa, kuma babban burinsa shine fafatawa a filin wasa na Santiago Bernabeu, duk da ƙungiyoyi da suke neman ɗan wasan, amma dai shi ya sha kulatan ɓangaro, inda ya nuna cewa Madrid ita ce makomar da yake buƙatar komawa. Ko a baya bayan nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta tuntuɓe shi, amma abin da ɗan wasan ya ce musu, "No, thank you," wato a'a, ba shi da, wato ba zai iya koma musu ba, yana godewa da buƙatar da suka nuna na ɗaukar sa. Dan wasan fili a nesa take cewa Madrid yake so, kuma Madrid din za ta zauna a hukumance a wannan makon da ake sa rai domin ganin cewa an cimma matsaya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu wanda zai tabbatar da tafiyar ɗan wasan. Muna ganin za a iya samun tsaiko a wajen cinikin ɗan wasan, ko kuma dandanan Madrid za ta iya ɗauke shi? Wa za a iya ƙwara, kowa zai fi amfana idan aka yi musayar ɗan wasa Barcelona da Atletico Madrid Ferran Torres da ɗan wasa Julian Alvarez? Yan Diomande, kuna ganin PSG za ta iya ƙyale shi ya tafi Madrid kuwa? RB Leipzig za ta sayar da shi zuwa ga Madrid, ko kuma wace ƙungiya ce kuke ganin za ta ɗauki ɗan wasan daga ƙarshe?